الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan tarihin ya tabbata. Idan yan uwa ba a manta ba, wannan shine darasi na 52 a cikin jerin darussan da ke zuwa a wannan shekara. A baya mun fara magana ne akan wannan aya ta 26 a cikin Suratul Baqara, wato faɗin Allah Ta'ala: "Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Da wannan aya mun ji dangane da siffofin Allah na kunya, na alhaya wal istihya. To sai alhaya fil Islam. Abin da ke gabanmu shine kunya a musulunci, wanda an samu hadisi daga Zaidu Ibnu Talha, an samu daga Anas dan Malik, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya, suka ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna li kulli dinin khuluqan." Kowane addini yana da ainihin halinsa, ɗabi'arsa da ya fice a kansa. Wato kowane addini ka gani yana da wata ɗabi'a da ya fice da ita. Wa khuluqul Islami alhaya'u. Ɗabi'a, hali da musulunci ya fice da shi shine halin kunya. Wato addinin musulunci ya yi fice a wajen kunya, wanda idan aka samu kunya za a ce ai musulmi ne. Idan an ga mutum mai kunya za a ce ai musulma ce. Wato daga cikin abin da ya fice ake gane musulmai da shi, ya zama wata shaida ce akan musulmi, shine kunya. A yau a wayi gari musulmi yana yin rashin kunya, a ce yau ga ɗiyar musulmi, ɗiyar musulmi ta zo ta tsaya a bakin titi, wai a ɗauke ta a je a yi fasikanci da ita, a ba ta kuɗi. To kai ka san mun kai wani hali. Ko da sunan musulunci na nan gare mu, to lallai karatun musuluncin, iliminsa, karantarwarsa mun aje ta gefe. Idan ba haka ba, ba ma kai ga wannan halin ba muna musulmi. A ce maka 'ya'yan musulmi maza sun kai wani matsayi da yaro zai sa wa kansa jan kyalle a wuya ko ya ɗaura jan kyalle a ƙafa, yana sanar da wasu cewa shi ɗan luwaɗi ne, a zo a ɗauke shi a je a yi luwaɗi da shi, a ba shi kuɗi. Ɗan musulmi, kai ka san mun kai wani hali. Musuluncin nan mun sake shi, kuma babu wani zamani da ya lalace. A'a, kar kai wa zamani ƙarya mana. Kada wanda ya kuskure wa zamani ƙarya. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamaninmu ne, alhali aibun a cikinmu yake. Zamani bai da wani aibu, aibun cikinmu yake. Mu ne aibun zamanin. Ai da ba haka muke ba, ya aka yi muka zama haka? A wayi gari yau saurayi matashi, saurayi matashi ya ɗauko farin kyalle ya ɗaura a wuyansa, ya tsaya a bakin titi. Da zaran hajiya ta gan shi, hajiya da ta je Makka, mata aure, ta zo ta ɗauki matashin nan ya je ya fasikanci da ita, ta ba shi kuɗi. Kai ka san mun kai wani hali. Akwai yadda aka yi na wancan yaren naku kuka ce something is wrong, to lalle lalle is wrong ɗin. An shiga wani hali jama'a. Wannan musiba ce, yana daga cikin abin da ke haifar da irin waɗannan ciwo, miyagun ciwuka da ake ta yawan mutuwa, yin barna a bayan ƙasa babu ƙaƙƙautawa. So don haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane addini yana da ɗabi'ar da ya fice da ita. Shi addinin musulunci, wa khuluqul Islami alhaya, wato kunya ita ce ɗabi'ar da musulunci ya fice da ita. Kenan koyar da rashin kunya ko abin da zai kai ga rashin kunya ya saba musulunci.
Yau an wayi gari zaka ga mutum musulmi ne, amma 'ya'yansa mata na saka wando ya ɗame su. In kai magana ce maka shi ɗan boko ne, ya yi karatu. Kaga irin wannan karatu ba mai kyau ba ne. In dai karatu zai kai mutum ga sanya ɗamamman wando, to karatun bai da kyau, kuma karatun bai taimaki wanda yi shi ba. Kuma sauran da suka yi karatu me yasa ba su yi haka ba? Kaga wannan ba karatun ba ne, mutumin ne ya lalace. A ce ɗiyar musulma da ɗiyar arniya, idan ka shiga mafi yawan kwatas-kwatas da inda ake zama, musamman nan garin Abuja ko manyan birane, to ba ka bambance tsakanin ɗiyar musulmi da ɗiyar arni, saboda mai kowace wando ta sa, kowace ɗamammiyar riga cibiyar ta waje. Wai wannan nau'i ne na wayewa. Tsirara, tsaraici fitina ce jama'a, bala'i ne, yana kau da kunyar ɗiya mace. Ita ɗiya mace ana taso da ita ne cikin kunya, fiskarta ma haɗa ido da namiji ma ba ta iya yi, haka ɗiya mace take. Amma yanzu ka ga yarinya feke feke, tana iya feke mutum ta mai tatas, saboda ba ta jin kunya kuma ba ta da kunya. Allah ka tsare mu da tsarewarka. So don haka daga cikin halaye ɗabi'u na musulunci akwai kunya. To kunya ko tufafin jikin mutum na sa mishi kunya, inda mutum ya zauna yana sa mai kunya. Dole a koya wa yara in manya suna magana kar su buɗe baki su sa baki. Idan yaro manya na magana yana jefa baki, zai tashi bai da kunya, bai jin kunya kowa, bai jin kunya ƙarya. Yau a waye gari ɗan siyasa fito gidan rediyo ya ta ƙarya, baya jin kunya. Mun ba da tallafi, mun yi kaza, mun yi kaza, baya jin kunya. Jin kunya, ya kai ɗan uwa musulmi, tana da muhimmanci. Ka kiyaye ƙarya, ka kiyaye duk abin da lokacin da kake yin ƙarya ko kake wa mutane yaudara, a lokacin ka ɗauka ga Allah a gabanka, wannan zai taimaka ka bari. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi yana cikin sahihu targibi wa tarhib, hadisi na 2632. Ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3389. Ibnu Abdul Barri ya fitar da wannan hadisi cikin At-Tamhid wato nashi, wanda a wancan man la haya lahu la dina lahu. Duk mutumin da baya da kunya, mutumin da baya da ta ido, bai jin kunya, wannan baya da addini. Ana gane addinin mutum ne ta hanyar jin kunyarsa. Idan mutum ya zama ɗa ne mai jin kunya, to daga nan ake gane cewa mutum ne mai addini. Idan mutum ya zamanto baya jin kunya, idanu feke-feke, to wannan baya da addini. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Har yanzu an samu hadisi na Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ashaddu haya'in min al-azra'i fi khidriha. Wato manzon Allah ya fi budurwa jin kunya, budurwa da take cikin lullubi, budurwa da za ka gani cikin lullubi, kanta a ƙasa, ga hijabi ga niƙabi, kanta a ƙasa, ba ta kallon maza, ba ta kallon mutane, tana cikin tsananin kunya. Saboda kunya ma tana tafiya a gefen hanya har tana liƙewa da bango. To manzan Allah ya fi wannan budurwa kunya. Wa kana idza kariha shay'an, idan annabi ya kyamaci wani abu baya so, arafnahu fi wajhihi, a fuskarsa muke ganewa. Kunya ba ta barin shi ma yayi magana. Da yawa kunya takan sa manzan Allah ya shiru bai yi magana ba akan wannan abin da baya so, saboda kunya da manzan Allah yake da ita. Manzo sallallahu alaihi wasallama mai kunya ne. Hadisin nan yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2320. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6307. Hadisin yana cikin Sahihul Adabil Mufrad na al-Imam al-Bukhari, wato wanda shi wato babban malami Muhammad Nasiruddin al-Albani yayi, wato hadisin yana nan ba ta 364. Har yanzu an samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala muke roƙo da ya ƙara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce innal haya'a wal imana wato ƙurina jami'an. Imani da kunya Allah ya musu masauki guda, a wuri ɗaya suke a zuciyar bawa, suna gwame ne, Allah ya gwama su ya haɗe su wuri ɗaya. Da imani da kunya tare suke tafiya, suna tare ne da juna. Fa'iza rufi'a ahaduhuma, a duk lokacin da aka ɗauke imani to za ka ga mutum bai da kunya. A duk lokacin da aka ɗauke kunya za ka ga mutum bai da imani. Duk mutumin da baya da kunya to bai da imani, komi yana iya yi. Duk mutumin da bai da imani to bai da kunya, komi yana iya yi. Don haka idza rufi ahaduhuma rufi al-akhar, idan aka ɗauke ɗaya to ɗayan ma an ɗauke shi. Ba yadda za a ce kai wani akwai imani, Sai dai bai da kunya. A'a, ƙarya ne. In dai yana da imani, to za ka samu mai kunya ne. In ko ba ya da kunya, to ba imani. In yana da kunya, za ka samu to akwai imani. Don haka tare suke, ba sa rabuwa da juna. Sai mu kiyaye, saboda rashin kunya alama ce ta rashin imani. Allah ta'ala ya tsare mu daga rashin imani. Wannan hadisi ya zo cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 986. Yana nan cikin Takhrij Mishkatil Masabih, hadisi na 5020. Imam Al-Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Jilbabul Mar'a, hadisi na 136. Hakanan Alwadi'i ya fitar da wannan hadisi cikin As-Sahihul Musnad, wato Sahihul Musnad, hadisi na 764. Ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3200. Har yanzu muna kan wannan aya, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ko Allah ta'ala ce in zai buga misalin baya jin nauyi ya ambaci wani misali, sauro ko abin da yake saman sauro ko ƙasan sauro. To akan wannan akwai maganganu kamar guda biyu. Malamai sun yi magana biyu. Magana ta farko suka ce abin da ake nufi da fama fauqaha ai fama dunaha fi sigari wal hakara. Allah baya jin nauyi ya ambaci wani misali da sauro ko abin da yake ƙasan sauro wajen ƙanƙanta da kuma wulaƙanta. Masu wannan fahimta irin su Imamul Kisa'i, irin su Abi Ubaidin, irin su Arrazi, kai wa akthar muhaqqiqin. Ibnu Kathir ya kawo wannan cikin tafsirinsa, juz'i na 1, shafi na 88, cewa wannan shine ma'anan fama fauqaha ai fama dunaha. Allah baya jin nauyin ya ambaci misali na me? Na sauro ko abin da ke ƙasa da sauro. Kamar yadda sauro yana cikin ƙanƙanuwar halitta ko halitta wadda take da ƙanƙanta. Su da haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin hadisi na Amru ibn Salama da Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, suka ce manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa akulu kama ya akulu al-abd, ina ci kamar yadda bawa yake ci, nakan ci abinci kamar yadda bawa na Allah kan ci abinci. Fa wallazi nafsi biyadihi, maza Allah ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, duniya ba komi bace. Law kanatid duniya tazinu inda Allah janaha ba'uda, da duniyan nan ta kai kamar daraja na fiffiken sauro. Cewa nan annabi yana gaya mana cewa duniya ba komai bace, shi yasa annabi yakan zauna a ƙasa ya ci abinci. Annabi yakan ci abinci irin cin abincin bawa, bai ɗauki kansa bakin komi ba, bai ɗauki kansa da ainihin wato da wani girma ba. A'a, annabi tawadu'unsa ya kai a cin abincinsa ma ana gane tawadu'u. Ya ce abin da yasa yake haka domin duniya ba komi ba ce. Har ma manzo Allah yake rantsewa, ya ce wallahi na rantse da Allah da raina ke hannunsa, wannan duniya da kuke ta rige-rige a kanta, kuna munafasa, kuna gasa akan tara ta, wallahi da duniyan nan ta kai darajar fuffuken sauro, ma saka min ha kafiran ka'asan, wallahi da kafiri bai samu dama ya sha ruwa ko da kofi ɗaya ba, da Allah bai ba kafiri ruwa ko da kofi ɗaya ba, a wata riwaya ko da ƙoto ɗaya da zai haɗiye ba. Kenan duniyan nan ba ta da kima, ba ta kai darajar fuffuken sauro ba. Kaga nan in aka ce sauro, to nan an ce fama duna ha, kaga fuffuken sauro ai bai kai sauro ba. Kaga sai zama mai darajar fuffuken sauro. Da duniya a wajen Allah ta kai darajar fuffuken sauro, kenan da Allah ya ce baya jin nauyin ambata misali da sauro ko abin da ke kasan sauro kamar fiffikensa ɗin kenan. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 5292. Hakanan Imamu At-Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi wato a cikin Sahihul Tirmidhi, hadisi na 2320. Har yanzu wannan hadisi, wato sai magana ta biyu, faɗin Allah da ya ce la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. To ma'anar fama fawqaha na biyu, hadisin Aisha da kuma Al-Aswad ibnu Yazid suna ainihin ƙara bayani akan wannan. Wato da ya ce la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha, suka ce fama fawqaha din yana nan akan hakikaninsa. Allah baya jin nauyin buga misali da sauro ko abin da ya fi sauro kamar kuda ko gizo-gizo da sauransu, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin yushaku shaukatan, Babu wani musulmi da zai taka kaya, fama fauqaha, ko abin da yake sama da kaya, ko dai ya taka kaya ya soke, ko kuma abin da yake sama da kaya a wajen cutarwa, illa kutibat lahu biha daraja, face Allah ya rubuta masa ɗaukaka da shi, wa muhiyat anhu biha khati'a, kuma sannan an share masa mai khati'a, wato wani laifi da ya aikata. Idan muka ɗauki wannan, sai aka ce shaukatan fama fauqaha, can kuma aka ce ba'udatan fama fauqaha, wato sauro ko abin da yake sama da sauro. Nan kuma aka ce kaya ko abin da yake sama da kaya. So don haka sai suka kawo wannan hadisi, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5648. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2572. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2906. Hadisin yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5758. Hadisin yana cikin Al'adabul Mufrad, hadisi na 392. Yana cikin Sahihu Almawarid Zam'an, hadisi na 573. Qala Qatadata wa Ibn Jarir, Imamu Qatada da Ibn Jarir ga abin da suke cewa: laisa shay'un ahqara wala asgara min al-ba'uda, babu wani abin da yafi wulakanci, yafi kaskanci ma kamar kuda, wato kamar sauro. Sauro shine abu mafi kaskanci, shine abu mafi wulaƙanta. Wa annahu la yustasgharu shay'an mimma yudrabu bihi mathalan, ba a kaskanta ko ba a karanta wani abu da aka buga misali da shi. Duk abin da kaga an buga misali da shi, to ba a karanta shi a matsayin abin buga misali. Walau kana fil haqarati was sigari kal ba'uda, ko da abin nan wajen kaskanci da wajen kankanta kamar sauro yake. Kama la yastankifu an khalqiha, yanda Allah ta'ala baya jin nauyin halittar sauro, to haka bai jin nauyi ya buga misali da sauro. Kamar yadda Allah ta'ala bai jin nauyi halittar kuda, to kuma bai jin nauyin buga misali da kuda. La yastankifu an darbi masali biha, baya jin nauyi ya buga misali da shi. Don haka tunda Allah ta'ala ya yi kuda, ya yi sauro, to baya jin nauyi ya buga misali da kuda, bai jin nauyi kuma ya buga misali da sauro, tunda shi ya halitta. Don haka kama darabal masal bithubabi wal Ankabut, kamar yadda Allah ya buga misali da kuda, ya buga misali da gizo-gizo. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, an ambata muku wani irin misali, an buga muku misali, fastami'u lahu, ku saurari wannan misali, zai taimaka ku gane girman Allah. Innal ladzina tad'una min dunillahi, lallai waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba na gumaka da duwatsu da sauransu, waɗanda kuke bi waɗanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba za su taɓa iya halittar ƙuda ba. Duk yadda suka taru don su yi ƙuda, ba za su halicci ƙudan ba. Idan ƙuda ya zo ya ɗauke wani abu a gurinsu ya gudu, to ba sa iya kamo shi, saboda su sun yi rauni, masu bautar su ma sun yi rauni. A wata aya Allah ta'ala ce: masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi wani Allah a matsayin masoya, suka riƙe gumaka a matsayin masoya, sai ce ka masalil ankabuti takhadhat baitan, kamar misalin giza-giza ne, yana tsammani shi a tunaninsa yana da gida, irin gidansa ya yi mashi, irin gidansa duk wulakantar gida da bai kare sanyi, bai kare rana, gidan ya yi masa. So sai Allah ya buga wa'annan misalai, suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. To wannan faɗin Allah ta'ala cewa baya jin kunyar ya buga ko bai jin nauyin buga misali da sauro ko abin da yake ƙasan sauro ko saman sauro. To idan Allah ya buga wannan misalin, me ke faruwa? Sai ce fa ammal ladzina amanu, wayanda suka yi imani, wato mutanen kirki muminai, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, za su gane Allah bai buga misalin nan ba sai dan gaskiya, kuma wannan misalin gaskiya ne daga ubangijinsu. Su masu imani za su gane haka, annahu alhaqqu min rabbihim, cewa wannan misalin da Allah ya buga gaskiya ne daga ubangijinsu. Ai annahu kalamun rahmani wa annahu min indillahi, cewa wannan misali zance ne na Allah. Misalin da Allah ya buga da sauro ko da kuda ko da wata dabba, to su muminai suna kallon wannan misali a matsayinsa na zancen Allah, kuma Allah bai buga misalin nan haka ba sai dan wata manufa da yake so ya fito da ita.
Ko wata karantarwa da zai karantar da mu. Wa annahu min indillahi. Masu imani sukan yi imani cewa misalin nan ai daga Allah yake. Wanda ya kawo wannan fasara shine Imamu Qatada. Imamu Al-Qasimi a cikin tafsirin sama Hasinu Ta'awil yake cewa fa ammal ladhina amanu da Allah ya faɗa shuru'un fi tafsili ma yatarattabu ala darbil masali min al-hikami, wato min al-hukumi, ithra tahqiqi haqqiyati sudurihi anhu ta'ala. Yace wannan ci gaba ne Allah ta'ala yayi wajen fayyacewa dalla dalla na me abin da kan ɗoru akan buga misali idan an buga na hukunci. Idan Allah ya buga misali, akwai hukuncin da yake so ya fito da shi, akwai hikima da yake so ya tabbatar, wanda ke nuna maka cancantar fitowar ko cancantar isdarin wannan misali daga Allah. Duk misalin da kaga ya fito daga Allah, to ya cancanta ne Allah ya kawo shi, ya kawo shi. Idan da bai cancanta ba, da Allah bai kawo shi ba. Don haka misali da ƙuda ya cancanta ne Allah ya kawo shi. Misali da gizo-gizo ya cancanta ne Allah ya kawo shi. Haka nan misali da sauro da Allah ya yi ya cancanta ne, shi ya sa Allah ta'ala ya kawo shi. So idan Allah ya kawo misalin, sai Imamul Qasim ya ce wato fa'ammal mu'minuna, su muminai, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Da jin wannan misali da aka yi da gizo-gizo, misali da gizo-gizo, ba Allah yana so mu kalli gizo-gizon ba ne. Allah yana so ya gwada mana ƙasƙanci na wanda yake bautar wani Allah, yadda gidan gizo-gizo yake a ƙasƙance, bai kare sanyi, bai kare ruwa, bai kare komi. To haka nan wanda yake bautar gunki, gunkin nan bai hana shi kama ciwo, gunkin bai hana shi komi. Kaga wannan misali ne mai kama hankali. So don haka in Allah ya buga wani misali, yana so ya tabbatar da wani hukunci ne. Kaga a nan yana tabbatar da ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Don haka a baro bautar wani Allah, a dawo bautar Allah. Shine dalilin buga misali da me? Da ainihin gizo-gizo. Misali da Allah ya buga da ƙuda, to fa Allah ya buga mana misali cewa waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba, gazawarsu ta kai gazawar da idan aka ƙalubalance su su iya halitta ko da ƙuda ba sa iya halitta. Idan ma ƙuda ya yakice wani abu a hannunsu ya gudu, ba su iya bi su kamo ƙudan saboda rauni. Ashe kenan su ma raunana ne, ba su cancanta a bauta musu ba. Wa ya cancanta a bauta mai? Allahn da ya yi ƙuda, Allahn da ke da iko akan ran ƙuda, Allahn da ya yi mutum yake da iko akan mutum. Kaga wannan shi ma ai misali ne da ya kama hankali. To don haka nan da Allah ya buga misali da sauro, to kamar yadda waɗancan misalai suka kama hankali, to wannan ma sai Allah ya ce baya jin nauyin buga misali da sauro, ko abin da yake samansa ko abin da yake ƙasansa. Su masu imani da sun ji misali ya bullo daga Allah, ya fito daga Allah, suna gane cewa wannan misalin daga Ubangijinsu yake, kasa'iri ma warada minhu ta'ala, kamar sauran misalai da suka zo ne daga Allah na gizo-gizo da na ƙuda da sauransu. Wal haqqu, wato gaskiya da aka ce, huwa thabitu allazi la yasugu inkaru, shine gaskiya abin da yake tabbatacce wanda ba a iya musunsa. To su mumine suna gane cewa ba a iya yin misalin abin da, wato inkari, ba a iya yin musun abin da Allah ya tabbatar. Fal mu'minuna adatuhumul insafu wal amalu alal adli. Su muminai, yana daga cikin ɗabi'ar muminai, a duk lokacin da suka ji wata magana, sukan saurari wannan magana, sukan ainihin yi adalci wurin saurare don su ba abin hankali. Idan mutum yana so ya fahimce ka, zai saurare ka saurare na basira don ya fahimce ka, ya gane abin da kake so ka faɗa. Amma mutumin da baya so ya fahimce ka, idan kana magana ma ba zai mai da hankali ba, sai ya ɗauki wata kalma daga cikin abin da ka faɗi, ya ɗauki wannan kalma wajen yaɗa ka ko kuma wajen ci maka mutunci ko wajen faɗa da kai. Wannan hali ne na munafukai, saɓanin halin muminai. To don haka ma Allah ya ce wa amman lazina kafaru, waɗanda suke kafirai, fa yaquluna, sai su ce, ma za arada Allahu bi hadha masala. Wai me Allah yake nufi da kuma wannan misali? Me kuma za a yi da misali da sauro? Kuma me yasa ake misali da sauro? Sai su ruɗe. Da zaran Allah ya buga misali da wani abu, marasa imani ruɗewa suke, su shiga cikin ɗimuwa, saboda me? Sun shiga wani hali. Kama ƙala ta'ala fi suratul Muddathir, Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan wa ma ja'alna iddatahum. Allah ya ce mutanen da ke tsaron wuta, ba mu sanya waɗanda ke tsaron wuta ba face mala'iku. Adadin da muka sanya yana tsare da wuta, ba mu sanya su face sai dan jarabawa gawa lillazina kafaru. Mun yi haka ne dan mu jarabci kafirai, mu jarabce su a nan duniya mu ga yaya imaninsu zai karɓa, sannan mu jarabce su a lahira da waɗannan mala'iku. Sai Allah ta'ala ce illa fitnatan lillazina kafaru, sai ce liyastaiqina allazina utul kitab, saboda waɗanda aka ba littafi masu ilimi su samu tabbas cewa lallai wannan daga Allah ne. Wa yazdada allazina amanu imana, waɗanda suke masu imani su ƙara imani. Ashe idan Allah ta'ala ya buga misali ko ya ba da wani labari, masu imani ƙara imani suke, kafirai ko fitina ce gare su, rudewa suke su ainihin burkice. Sai Allah ta'ala ya ce idan ya buga misali cikin Alkur'ani da wata dabba, ko mun kankantanta ko girmanta, yudillu bihi kathiran, da yawa suna bacewa dalilin wannan misalin. Ya'ani almunafiki, wato yana nufin munafukai za su ɓace, misalin ba za su gane shi ba, ba za su natsu ba ma bare su gane misalin. Wa yahdi bihi kathiran, amma da yawa kan shirya dalilin buga misali na Ubangiji. Ai kaga misalin can da aka buga da kuda, ai duk wanda yake bautar wani Allah in yana da rabo zai gane musulunta. Misalin nan da aka buga da gizo-gizo, idan mutum yana da rabo ai zai gane musulunta. Misalin nan da Allah ya da sauro, idan mutum yana da rabo zai gane ya musulunta. Don haka Allah ta'ala ya ce da yawa kan shirya idan Allah ya buga misali. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, ba wanda yake bacewa da misali idan Allah ya buga sai waɗanda suke mai fasikai. Babban malamin musulunci wato Imamu Shaukani cikin Fathul Qadir yake cewa alfasiku fi shari'a, ba Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqina ba, to waye fasiki? Sai shi Imamu Shaukani ya ce alfasiku fi shari'a, wanda ake cewa fasiki a shari'ar musulunci, alkhariju an amrillahi ta'ala birtikabil kabirati, shine wanda ya fita daga dokokin da Allah ya gindaya mai, ya je ya aikata wani babban aiki kamar zina, kamar shan giya, kamar dai wani aikin da yake babban zunubi ne, kamar irin su gulma da sauransu. Aikata wannan annamimanci yana daga cikin aikata manya-manyan zunubi. To aikata manya-manyan zunubi fasikanci ne, to wanda ya aikata sai a ce wane fasiki ne. Shi kuma Imamul Qurtubi da ya zo fassara wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, sai ya ce alfisqu da aka faɗa alkhuruju an da'atillahi azza wa jalla. Kaga dai kamar wancan kenan, fita daga biyayyar Allah. Mutum ya fita daga biyayyar Allah da yake, ya shiga ainihin gonar da Allah ta'ala ya hana shi, kamar yadda ya zo cikin hadisi wa hadda hududan, cewa Allah ya sanya iyakoki, falatan tahi kuha, kar ainihin ku ƙetare. Ƙetarewa shine fasikanci. So don haka yake cewa wa kada ya kawo ala man kharaja bi kufrin wa ala man kharaja bi isyan. Kalmar fasikanci takan fada kan wanda ya fita daga dokar Allah ta hanyar yin kafirci, sai a ce wane ya zama fasiki saboda ya yi kafirci, ya fita a dokar Allah. Takan fada kan mutumin da yana cikin musulunci amma ya ƙetare dokar da Allah ya gindaya masa, ya aikata abin da Allah ya hana shi, sai a ce to wane ya zama fasiki. Wannan shine fassara ta Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa. Al-Imamu Ibnu Kathir da ya tashi fassara wannan yake cewa walakinna fiskal kafiri ashaddu wa afshahu, wato fasikanci irin na kafiri shine mafi tsanani kuma shine mafi muni. Wal muradu min al aya, abin da ake nufi a wannan aya in ji Imamu Ibnu Kathir, ya ce alfasiqul kafir, fasiki wanda ya kafirce wa Allah, wallahu a'lam. Ya ce bi dalili wasfahum bi qawlihi, saboda Allah ta'ala ya siffanta su da ainihin wannan siffofi da muka ji a baya. So don haka wannan shine fassaran faɗin Allah ta'ala wa ma yudillu bihi illa alfasiqina, wato babu wanda yake bacewa da wannan sai waɗanda suke fasikai. Shi ma dai Imamul Alkasimi ya ce wa amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masalan, ai fa idza sami'uhu anadu, idan kafirai suka ji dokar Allah sai su da su da munafukai sai su girman kai, wato anadu su taurin kai, wa kabaru su girman kai, wa qadaw alaihi bil butulani, Su ce to wannan doka ko wannan misali na Allah ba wani misali bane da ya kamata a mai da hankali a kansa. Wa.